Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, ƙasar Iran tana ci gaba da kai farmaki zuwa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Amurka, bayan irin farmake-farmaken da suke kai wa junansu. A yanzu haka ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka dangane da batun hare-haren da aka kai da kuma kashe mutane da aka yi a ƙasar Amurka, wanda a yanzu haka an bayyana an kashe dakarun sojojin ƙasar Amurka masu tarin yawa. Sai dai kuma ƙasar Amurka ta fito ta bayyana cewa dakarun sojojinta guda 200 aka kashe. Kamar yadda muna da ɗauke da cikakkun rahotanni waɗanda za ka saurara ka ji yadda al'amarin yake kasancewa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amerika dangane da irin yaƙin da suke gwabzawa a tsakaninsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar labaran da suke faruwa a halin yanzu, na san kana da labarin cewa a yanzu haka ita ma ƙasar Iran ta fara kai farmaki zuwa ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, ba don komai ba illa ta rama irin kisan da aka yi wa jagoran musuluncin ƙasar Iran ɗin, wanda a yanzu haka zafin rashinsa har yanzu yana jikinsu. Hakan ne yasa suka ƙara ƙarfi wajen ganin cewa sai sun kawo ƙarshen ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Wasu suna ganin cewa a halin yanzu haƙura shi ne ya fiye musu sauƙi, domin kuwa idan har suka ƙara kawo farmaki zuwa ƙasar Iran ɗin, za su iya ƙara kashe wani babba a cikin ƙasar Iran ɗin. Su kuma a yanzu haka ƙasar Iran abin da suke bayyanawa shine suna jiran kowane irin hari da ƙasar Amurka za ta kawo da kuma ƙasar Isra'ila zuwa ƙasar Iran ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan magana da ƙasar Iran ta yi, ta san abin da ta tanada. Ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da halin da ake ciki a ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Iran ba wani abun yabo ba ne. Iran ba ababen yabo ba ne, ba wani abun yabo. Matsiyatan Allah ne tun da Allah ya aiko manzon Allah. Iran maƙiyan Allah ne, ko in ce Arrafe ba, ‘yan Shi'a maƙiyan Allah ne, maƙiyan musulunci. Duk wata ɓaraka da za ta samu musulmi ta ɓangaren su take shigowa. Duk wata ɓaraka da za ta samu musulmi tana shigowa musulmi ne ta ɓangaren waɗannan la'antattun Allah.
Garba Hotoro gidan hauka. Garba Hotoro babban maƙaryaci. Dan Allah, wannan irin wannan ƙarya ka daina ta, Garba Hotoro. Zamanin yanzu ba zamanin da za ku sa mutane a cikin masallaci ba ne kawai ku dinga sharara musu ƙarya suna yarda. Zamanin yanzu kowa ba ku isa ku maida shi wawa ba, kuma ba ku isa ku tarbiyar da shi ba. Ita gaskiyar, yadda ƙaryar take murara, haka gaskiyar take murara. Ba lokacin da wai za a dinga rufe gaskiyar ba ne, yanzu gaskiyar ita da kanta ta fito. Banza, mahaukaci.
Dan Allah wannan bayanan naka, in ka isa ka fita kan layi ka dinga yin su. Na rantse da Allah sai an ɗauki gawarka, sai an ɗauki gawarka. Ai idan mafaɗin magana wawa ne, Hausa suka ce majin magana ba wawa ba ne. Wallahi na ga bidiyoyinka gabaki ɗaya, ina gani dariya nake ina wucewa, amma na zaɓi in maida maka martani. Banza, mahaukaci kai. Yanzu idan ana neman munafukai, an san inda munafukai suke ai. An san makiya Allah, makiya Annabi, an san inda suke ai. An san wayanda ba sa san addinin Musulunci, an san wayanda a inda suke ai. Kuma an san wayanda Annabi ya shaide su kuma ya ce su za su ceto annabin. In kana magana cewa wai ilimi, mutum bai karanci tarihi shekara 1000 ba, to mun an san wayanda shi kanshi manzon Allah ya shaide su akan cewa su za su ceci musuluncin, ko da kwa yayi sama an hada da iri-irin ku an tashe shi ma ya bar duniyar gabaki ɗaya, an san wayanda za su jawo shi. To kuma gashi nan sun jawo shi. Ai magana cewa bakin su ne ma ka daina ai. Ai yaƙin Falastin ya nuna gaskiya inda take. Shi yasa muke gode wa Allah da Allah ya sa kafin a fara yaƙin Iran sai da aka fara yaƙin Falastin. Sai da aka gane inda munafukai suke, inda munafukai suna kallo ana kashe yaransu, ana kashe danginsu, ana kashe maƙotansu, suka kasa yin komai. Inda munafukai kuma an ga wayanda suke tare da Yahudawa, suka yarda da su, suka ba su masauki, kuma suke sa su suke yi. Kuma tunda sun san illar Yahudawan, ba ma akan karan kanka ba, a Qur'anin su wanda Allah sauke musu ya nuna musu illar Yahudawan, amma suka zaɓe su, su ne iyayen gidansu, kuma har suke ba su mazauni. Kana wani magana cewa ai bai kamata su kai kai Garba Hotoro, babban mahaukaci kenan, babban mahaukaci kenan. Da har da girma Allah, ƙaryar ku ta riga ta bayyana, sai dai kai haƙuri. Yanzu kai dan Allah ko kunyar wannan faɗar baka yi? Kai ji kunya ma baka yi? To gaya mana ƙasar da take tare da Yahudawa. Ga ƙasa wayanda suke tare da Yahudawa muraran muna kallo, sai wayanda aka je aka kashe shugaban ƙasar su suna tare da su, za su kashe shugaban ƙasar su, su kashe hafsan sojojin su, su kashe shugaban juyin juya halin musulunci, duka bakin su ɗaya. Da yake kai mahaukaci ne ko da yake kai giyar wake kake sha ko kuma ai ka zo ka dinga gabacin ɗin mutane. Ai na rantsa da Allah, wannan karan ƙarshen ku ya zo yayi, ƙarshen munafurcin ku ya ƙare. Shegu yan iska kawai. Muna bayan Iran kuma muna mata addu'a, kuma duk ƙasar da bata bayan Iran, wallahi muna addu'a a dirmiyar da ita, a tafi da ita, kowace irin ƙasa ce. Na rantsa da Allah a gama da shugabannin su gabaki ɗaya. Mahaukacin banza ma. Ya kamata ka dinga sauraron malaman iyayen gidanka mana, masu gidanka, ka dinga sauraron wa'azin su dan Allah, ka dinga sauraron su meye suke faɗa akan wannan kadiyar gabaki ɗayan su, daga kan shugabannin naka wanda kake ji da su. Ko da ke kai daman dan rashin kunya ne, haka kuke, eh, haka kuke daman, saboda an turo ku domin ku bata, ku farraka addinin Musulunci a samu nasara a kansa. Yau kuma Allah yana ƙoƙarin hada addinin Musuluncin, kuna ƙoƙarin farraka shi. To wallahi sai dai ku mutu. Wallahi nan gaba sai an nemi aqida an rasa. Nan gaba sai an tafi musulmi musulmi ne kawai, kowa je aqidarsa. Wallahi in ka kana da abokin gaba, to ba Yahude ne ko kuma ba Nasare ko kuma arne, shine abokin gaban ka. Amma in dai za ka kalli gabar dan uwarku da raye, kuna raye, sai dai ku mutu. In ka kun yi wa'azi sai dai akan aqida, ba za ku taɓa yin wa'azi akan kafirai ko kuma akan a shiga addinin Musulunci ba. Mahaukatan banza, mahaukatan yobi. To an yi walƙiya mun ganku, mararan aka ganku. Na rantse da Allah, ko ku fito ku bi dan Allah, ko kuma ku bi ba ma dan Allah ba, domin mutane da suka gane ku har gida za su bi ku su ci ubanku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an dakatar da wannan yaƙi, domin gaba-gaba idan har aka ci gaba da wannan yaƙi ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Za ta kai ta kawo ƙasar Amurka ta rasa ɗaya daga cikin wanda take tunƙaho da shi a ƙasar, Haka zalika ita ma ƙasar Isra'ila za ta iya yiwuwa ta rasa wani wanda take tunƙaho da shi a ƙasar, wanda take ji da shi. Haka zalika za ta iya ƙara kawowa ƙasar Iran ta ƙara rasa wani daga cikin wanda take matuƙar so a cikin ƙasar. Kowa dai da akwai irin abubuwan da yake gani zai iya faruwa idan har an ci gaba da wannan yaƙi. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a tsayar da wannan yaƙi a yanzu haka domin a samu sassauci kuma a samu sulhu a tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa fatansu shine su ga cewa wasu daga cikin ƙasashe sun taimaka wa ƙasar Iran domin ta samu gagarumar nasara a kan waɗannan Yahudawa, ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas burinsu shine su ruguza ƙasar Iran, domin a yanzu haka irin farmake-farmaken da suke kawowa, burinsu shine su ga bayan Iran ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka Iran ta fara karɓar taimako daga hannun wasu ƙasashe, domin a yanzu haka ƙasar China ita ce ƙasa ta farko wanda a yanzu haka ta taimakawa ƙasar Iran ɗin, ba don komai ba illa ta ga cewa ta ga ƙarshen waɗannan ƙasashe guda biyu, ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. A yanzu haka ana jiran a ga wace ƙasa ce za ta ƙara kawo wa ƙasar Iran ɗin tallafin dakarun sojoji ko kuma makaman yaƙi domin a kawo ƙarshen waɗannan Yahudawan. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa na tashin hankali da kuma yaƙi da ake gwabzawa, ya za ta kaya a kan wannan batu? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.